Biyo bayan sanarwar da ƙasar Iran ta yi na cewa a cikin wannan dare za ta harba makamai masu linzami kimanin sama da 2,000 zuwa faɗin ƙasar Isra'ila, a ci gaba da mai da zazzafan martani zuwa ga ƙasar ta Isra'ila. Sai dai kafin ƙasar Iran ɗin ta kai ga ɗaukan wannan mataki, tare dai ƙasar ta Isra'ila ta tara numfashinta ta hanyar turo jiragen yaƙi zuwa sararin samaniyar ƙasar Iran, tare da fara kai miyagun hare-hare da suka ƙara yin sanadiyar rasa wasu daga cikin jigajigan manyan shugabannin ƙasar Iran ɗin da suka haɗa da Muhammad Ali Shamkhani, ɗaya daga cikin na hannun dama kuma masu ba da shawara ga shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei. Haka zalika, a cikin wannan hari ƙasar Isra'ilan ta ƙara yin nasara hallaka shugaban sojojin saman ƙasar Iran ɗin, wato Kusurawa Hassani, wanda rundunar sojojin ƙasar Isra'ilan, kamar yadda ta wallafa a shafinta na Facebook, ta yi ƙarin bayani da cewa a cikin wannan dare ne take so ta yi yunƙurin kai wani farmaki da zai hallaka shugaban ƙasar Iran ɗin da ma shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei. Wanda a halin da ake ciki a yanzu, ƙasar Isra'ilan na ci gaba da lugudan wuta a sararin samaniya ƙasar Iran ɗin ta hanyar yin amfani da jiragen yaƙi. Sai dai kamar yadda gidan tibin ƙasar Iran ɗin ya bayyana cewa a jirayi nan da 'yan awanni kaɗan ƙasar Iran ɗin za ta mai da mummunan martanin da zai girgiza ƙasar Isra'ilan da ƙawayenta.
To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran ta fito ta nuna duniya cewa ba za fa ta tsaya ba, kuma ba za ta dakata ba sai in har ta cimma burinta. Kuma cimma burinta guda ɗaya ne, shine ta ce fa sai fa ta ga bayan wa'annan jagororin ƙasar mamayen. Jama'a, ku duba su ku gani, a cikin haddad Benjamin Netanyahu da dukkan wasu masu kitsa mummunan hare-hare ga Falasɗinawa ga kuma duniyar ka da kuma duniyar musulunci. To ta ce fa sulhun ɗaya ne, dakatawan ɗaya ne, to sai ta ga bayan su. Kuma a yanzu haka a labarin da yake zuwa mana, ta fara kai musu hare-hare, ta fara assassinating ɗinsu duk inda suke kuma inda suka ɓuya. Mun kawo muku bayanin yadda suka kai hari Dubai a yanzu haka. To ta ce tsayar da faɗan nan ɗaya ne, dakatar da wannan faɗan ɗaya ne, sai ta ga bayan wa'annan. Kuma su ne jagororin ƙasar mamaya, a ciki har da shugaban ƙasar mamaya da dai dukkan wasu wanda kuke tunanin cewa su ne shugabanninsu. To ta ce in har an ga ta dakata da faɗan nan, to insha Allah sai ta ga bayan su. Jama'a, kuna ganin cewa yaƙin nan zai iya karewa ɗan lokacin nan? Muddin in har bata ga bayan su ba, haka za ta ci gaba da yi, kamar yadda ƙasar mamaya ta yi alkawarin cewa sai ta ga bayan dakarunmu, dakarun Hamas na Gaza, wanda aka yabi shekara da kusan 2 ana yi. To ita ma tana tunanin cewa haka za ta ci gaba da yi, ba za ta dakata ba, haka za a ci gaba da yi sai ta ga bayan su, kuma sai ta ga ƙarshen su. Dan a yanzu haka tana nan tana ruwan bamamai. Kun ga mu sai mu wanke kafar mu yi alwala, mu riƙe carbi, mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara. Yaƙi dai da kai hare-hare cikin Gaza daga wannan karan ya ƙare, sai dai mu gan shi a ƙasar mamaya, saboda duk wanda ya ce sai ya ga bayan wa'annan, to mun tabbatar da cewa tamkar ya ce ba lokaci ne, ko kuma tamkar ya ɗauki niyyar shafe ƙasar mamaya ce, haramtacciyar ƙasar mamaya ce ga baki ɗaya. Shine kawai madakata. Saboda haka a ci gaba da yi musu.
Lokaci akan yadda ita ƙasar Isra'il ta kai wannan attack ɗin, wato Operation Rising Lion, yadda ta kai wannan attack ɗin har ta samu ta hitting targets ɗinta, wato ta hitting wurare nukiliya na Iran, wuraren missile na Iran, sannan kuma har inda ta kutsa har ta je command and control center ta kashe waɗannan manyan mutane a wurin. Ya aka yi haka? Wato mutane na mamaki, shine suke so in ɗan tsokaci ya aka yi wannan abu ya faru. Ƙasa irin ta Iran a ce an mata wannan kutse, a irin wannan kutsen kuma an shiga an yi wannan ta'adi da sauransu. Me ya faru? To abin da ya faru shine, kamar da nake yawan faɗa cewa su Mossad, wato jami'an leƙen asiri na ƙasar Isra'il, suna da haɗarin gaske. Ita Iran ta san da haka. To abin mamaki yadda Iran ta tsaya har suka bari Mossad suka yi musu kutse. Su na sha muku bidiyo, na yi bidiyo a complete video akan Mossad, wanda wasu suke ganin kamar na kaza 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 kaza, wato komai a faɗi gasken abu. So su Mossad sun ƙware ne wajen kutse. Abin da ya faru shine wannan mamaki da kuka yi, yes, ya kamata a yi mamaki, saboda wannan abu da ya faru a inda ita Isra'il ta kai wannan attack din, dole ne a mamaki ganin yadda ƙarfin Iran, ƙarfin makamin Iran, ƙarfin defense ɗin Iran, ƙarfin drone ɗin Iran, ƙarfin missile ɗin Iran, amma a yi mata irin wannan kutse na cikin awowi, a shiga a yi targeting wuraren nukiliya ɗinta, Natanz, Isfahan, Bushehr, a targeting waɗannan wurare, a targeting kuma research center ɗinta na nuclear, a targeting ɗin wuraren missile ɗinta da missile da ta yi deploying da sauransu. Abun mamaki ne. To amma abin da yake faruwa shine, duk wanda ya san Mossad, ba zancen wani abu ba, wanda ya san Mossad sun kware wajen irin wannan kutse ɗin. Na taɓa muku bidiyo akan su waye Mossad, a inda ma na muku bidiyo akan wani ɗan Mossad ɗin da ya tafi ya kutse a ƙasar Syria a 1972, Eli Cohen, wanda ya zama abokin baban Bashar al-Assad, wanda har ashe ɗan Mossad ne, ya zama abokinsa, har aka zo aka mai ministan tsaro na ƙasar Syria, kuma ɗan leƙen asirin Israel ne, Mossad ne. So suna da irin wannan abun zancen kutse. So abin da ya faru kutse da nan, Mossad suka fito da bidiyo, suka fito da bayanai yadda suka yi wannan attack ɗin. Ba yanzu ba ne, an tafi bodan shekara ɗaya ana wannan plan ɗin. Shi yasa ta ƙosa, to ta san ta yi plan ɗin a ƙasa, ta ƙosa ta kai wannan attack ɗin. Kuma su Isra'il, su Iran ya kamata su fahimci haka. To Mossad ta faɗi yadda ta yi, har da bidiyo ma na nuna yadda suka yi preparation ɗin. Sun yi kutse ne, sun shiga ƙasa. Na gaya muku, sun shiga ƙasar Iran da daɗewa. Mossad sun yi kutse, suna kutse shiga ƙasar ka, sun iya yarenka, sun yi kama da kai, sun iya abin nan. Haka suka yi kutse, suka je suka yi setting drone base. A ina Iran take? Har Mossad suka shiga suka setting drone base all this while. Aka yi setting wato barikin drone a ƙasa kusa da Tehran ma fa. Sannan kuma suka shigo da suka yi smuggling ɗin wato vehicle system na attack vehicle system, su ma aka station ɗinsu a wurare. Sannan aka shigo da commandos na su Mossad ɗin, wanda suka shigo suna aiki fiye da shekara ɗaya. Ina Iran take? Ina intelligence ɗin Iran take? Israel sun san cewa Iran tana da ƙarfin air defense, sun san cewa tana da ƙarfin missile, tana da ƙarfin drone. So su kuma ƙarfinsu a jiragen sama ne, attack plane ne. To ta yaya za su kutso cikin Iran ba tare da fuskantar? Kar ku manta, sun taɓa kai ma Iran attack kwanaki lokacin da suka yi masayan missile ɗin nan, da jirage suka tafi, kuma sun gano ƙarfin Iran a wannan attack da suka yi, kuma sun assessing, sun ɗauki hotuna, sun ɗauki bidiyo, sun abu nan. Wa'annan Mossad ɗin da suka shiga sun je suna ta karantan wannan air defense ɗin Iran ne, suna ta karanta, suna ta bincike, suna ta iya a ina aka sa su, guda nawa ne, ya za a yi ruguza su, ina command and control center na Iran take, sojoji nawa ne. Duk sun gama naɗin bayanan sirrinsu, suna coordinating da IDF, wato sojojin ƙasar wato ita Israel ɗin, wanda za su taho su kawo wannan attack ɗin. Ana jiran lokaci. Haka suka riƙa naɗan bayanan sirri suna ajiyewa, kuma suna cikin ƙasan. Ga drone base, ga barikin drone sun setting, duk ba a sani ba a Iran. Ga vehicle, attack vehicle sun setting, drone base ɗin, barikin wannan drone base ɗin sun setting ɗinsa ne. A ranar da za a kai attack, abin da ya faru kenan a jiya ko kuma a yau kenan da asuba, shine su wannan drone ɗin za a tashe su da remote control, za su tafi su harbi. Akwai wato missile wanda Iran ta girke deployed, wanda suna fuskantar Israel su ma shekara da shekaru a girke suke suna fuskantar Israel. Ana danna za su afkawa Israel. Suka tafi da wannan drone ɗin, suka tashi drone ɗin, suka je suka rugurguza wa'annan missile ɗin, saboda sun san in suka ƙyale su za su kai masa attack ƙasar su. Sannan suka shigo da vehicle system attack. Shi kuma wannan vehicle system attack ɗin special aka shigo da su, su kuma za su an tashe su da asuban ran da ana coordinated attack ne. Aka tashe su, suka tafi suka rugurguza air defense ɗin Iran. Iran has one of the best air defense a Middle East. Tana da Bavar, tana da Qadr, tana da S-300, tana da S-400, tana da six layers na air defense, wanda yake a Gabas Tsakiya babu mai air defense in banda Israel din, mai Iron Dome, mai David Sling, mai wanda ke America ta bata THAAD battery system. Tana da Iron Dome, tana da THAAD battery system, tana da David Sling, tana da Arrow 3. To ita ma Iran tana da Bavar wanda ta ƙirƙira da kanta, tana da Qadr wanda ta ƙirƙira, tana da Akrash, tana da kuma S-300, tana da S-400. Duk wannan air defense ne wanda yake jirage ba su isa su shigo ƙasar Iran ba. To so shine suka shiga da wannan vehicle attack system din wanda suka zo da shi, suka shiga da su, banda drone da suka shigo suka yi base base.
Su kuma wannan vehicle attack system din mobile ne. Suka tafi suka karanci duk inda air defense din Iran suke. Suka a wannan ana tasan wannan operation din Lion Rising din, suka attacking din wannan air defense din. Shi yasa kuka jiragen Israel sun kutso kai, babu challenge, babu wani martani. Haka suka shigo suna shawagi, suka rika jefa bama bamai a inda suke so su jefa. Saboda me? Saboda an tashi wannan air defense din. Saboda wancan attack din ma da suka yi na baya, akwai darasi da suka ɗauka wanda ke ita Iran ya kamata ta fahimci haka. So shine kaga suka shigo da wannan. Sannan kuma sun a daɗe wanda suka yi su Mossad ɗin a ƙasar Iran sun naɗa bayanan sirrin cewa a duk lokacin da aka kawo attack, su manya-manyan general ɗin nan gaba ɗaya komawa suke can wani underground wanda ake cewa command and control center. Nan suke zuwa a fara coordinating, a jefa kaza, a yi kaza, a tashi kaza. A nan suke zuwa su coordinating, sannan su a kai. Saboda haka dole ne mutane su mamaki ganin yadda aka yi wannan kutse, aka je aka yi wannan ta'addi a ƙasar Iran. Dole ne mutane su mamaki saboda ga abin da ya faru kenan. Mossad ba yanzu suka fara plan wannan plan din ba, sun daɗe da wannan plan din a cikin ƙasar Iran din. Suka kasance suna ciki, suka tashi waɗannan base base din na drone da na wannan attack vehicle din, inda suka targeting su ainihin wato air defense din Iran, wato garkuwan sararin samaniya Iran. Suka yi knocking ɗinta out, suka yi targeting missile ɗin da aka yi deploying wanda take kallon Israel, wanda kawai tashin ta za a yi, wajen kusan 2,000. Su ma suka yi knocking ɗinta out a daidai lokacin da aka tashi wannan operation ɗin. So abin da ya faru kenan. Shi za ku ga jiragen Israel ɗin sun yi kutse ɗin, babu challenge, babu wani barazana, suka je suka kaddamar da wani abu. Sannan kuma yanda suka je suka kashe waɗannan janar janar ɗin, irin su Hussein da su General Hussein Salami da General Bagheri da su General Rashid Golani da sauransu, duk suna wato control and command room ne, wato wurin da ake zama a coordinating yaƙi, suna wurin ne. To kuma duk a wannan na ɗan bayanan sirri ne suka san suna wurin, a inda su Mossad ɗin suka directing ɗin attack a kan wannan wuri. To na ga muku ita su Mossad sun saba da irin wannan kutse. Haka suka kashe Fuad Shukr, a wani jigo a Hezbollah, a inda suka mai kutse ta cikin digital abu. Suka kutse na digital, a inda suka yi diverting, suka yaudare shi, suka ce ga nan za a kawo maka attack, bayan su ɗin ne, inda suka kau da shi inda zai je, inda daidai inda suke so ya je din don su kai mai attack. Haka suka yi wa Ismail Haniyeh, haka suka yi wa Hassan Nasrallah da sauransu, haka suke. To Iran ya kamata ta san wannan.